Haka Nijar take ta tafiya kullum haka, babu wani ci gaba, babu wasu abubuwa daman su, kuma kullum laifin sai a rinka ɗauka na ɗorawa shugabannin ƙasar mu. Ba shugabannin ƙasar ba ne suke da laifi, mu ma'aikata, tun daga minister abin da ya kai har ga mai gadin minister. Idan baka tsaya ka kare ka'idodin aikinka ba, ka kare aikinka, ka kare amanar da aka baka, kai aiki tsakaninka da Allah, kuma kai aikin da zamto cewa kai kanka kai aiki ne domin a samu ci gaba, domin al'umma su ji daɗi, domin al'umma su samu rangwame a wannan aiki, to wallahi tallahi baka wa ƙasa aiki ba, ka wa kanka aiki, kuma ka cuci al'umma, ka cuci kanka. Wannan shine sako da nake so isar da al'umma. Shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, Ubangiji Allah ya riƙa mashi, saboda wallahi ya taho da zuciyar ƙwarai kuma ya taho da niyyar yi wa al'umma aiki. Bayan shi kuma, idan muka ɗauka alal misali, yau za ku zo za ku gani ana ta conseillers iri-iri. Conseiller na présidence sun kai adadin da ba za a iya lissafa su ba. Conseiller na assemblée sun kai adadin da ba za a iya lissafa su ba. Conseiller na ministrori suna da adadi da dama. Ko ina ga matsayika da dama wanda gwamnati, wannan matsayin ba an yi shi ba ne ba wai ƙarshen wata ka je ka ɗauki kuɗi ko kuma passport ka tashi ka yi bulaguro inda kake so. Ba dan wannan ba ne ba aka baka wannan matsayi. An baka wannan matsayi ne ba dan komi ba sai duk inda ya zamto cewa akwai abubuwan da suke fuskantuwa na marar daɗi wanda al'umma yake kuntatawa al'umma, yake jiwa al'umma, tunda shugaban ƙasa yau ba mutum ba ne wanda zai wuto yayi yawo ya ga abubuwan da suke fuskanta cikin ƙasa. Dole ku ne kunnuwansa, ku ne idanansa, kuma ku ne ya kamata ku to ku ringa towa da labari irin wannan. Amma yau matsalar da ake fuskanta, zaka ga conseiller à la présidence, tun lokacin da aka naɗa shi, tun lokacin da aka naɗa shi ba zai ɗaga ƙafa ba ya je ya yi rapport ko na rana guda ya kai wa shugaban ƙasa cewa ga abin da ya faru a cikin unguwa ta ma, ba ma a cikin ƙasar Nijar ba. Babu shi. Sai dai kaga wata yana mutuwa, suna zuwa suna ɗaukan kuɗi, ana buga gaba, ana buga riga, ana sa manyan riguna, ko ina aka tahi yanzu ɗan passeport diplomatique suna iya wuce inda ya shiga. Wallahi wannan ba mukami ba ne, wannan jahilci ne kuke nan kuke yi wa kanku. Ya kamata duk matsayin da aka baku ku yi aiki akan shi. Wallahi yau in kai conseiller ne shugaban ƙasa ya naɗa, ko cikin kasuwa ba a aike ka ba, aikin da ba a aike ka ba, abin da ba a aike ka ba, wannan matsayi naka ya ba da umarni ko kuma ya ba da shirin cewa kana iya shiga ko cikin kasuwa ka gani yaya 'yan kasuwa suke tafiyar da kasuwancin su, domin ka kawo gwamnati wannan labari daga wani irin taimako ko kuma wani irin ƙarfi za ta iya karawa a cikin wannan aiki domin a ga an taimakawa al'umma. Yau 'yan conseiller à la présidence, kana iya tashi ka tafi ƙauye, ƙauyen da kasancewa kaskantaccen ƙauye ne, babu ruwa, babu komi, ka yi enquête naka na kanka ba tare da sanin gwamnati ba, ka je ka karanto, ka dubo abubuwan da suke faruwa a wannan ƙauye, ka zo ka yi wa gwamnati rapport na ƙwarai, ka ce wa gwamnati ga wani ƙauye da yake cikin matsala, babu rijiyar shan ruwa, babu hanyoyi, babu likitoci, babu makarantu, babu kaza. Wannan shine aiki na conseiller à la présidence wanda ya kamata a ce ku ta diddigan ku ne, ta ƙarƙashin ku ne ya kamata a ce kun yi shi, amma ba ku yin shi. Kuna ɗaukan biya na gwamnati, alhalin ba ku wa gwamnatin aikin da ya kamata. Kun ci haramun, kun ci ku haramun, kuma gobe kiyama Allah sai a tambaye ku. Mu taho ga conseiller wanda aka ɗauka na assemblée. Me suke yi? Aiki me suke yi? Biya kaɗai suke ɗauka a ba su bon d'essence su yawo cikin garin ga, babu wani abu da suke kawowa wanda za su taimaka wa président de l'assemblée. Mu ɗauko bisa kan conseiller na ministrori. Wani conseiller sai a bashi matsayi ba ma a cikin ƙasar Nijar ba yake. Kana conseiller na ministre, maimakon a ce kana kusa da ministre, ku ringa lissafi ku gani wannan ministère ɗin daga shekara ta dubu kaza zuwa shekara ta dubu kaza, wani irin ci gaba wannan ministère ta samu, wani irin ci gaba ya kamata ku kanku ku kawo, amma wannan abin ya gagara. Babu wani conseiller da zai zo ya tsaye da ministre ɗin shi ce yau idan muka wa wannan ministère aiki kaza, ko kuma muka kawo tallafi, ko kuma muka nemo wata relation, ko kuma muka samo wannan programme sabo muka sanyo shi cikin wannan ministère, lalle Niger za a samu fuskar wannan ministère za ta sake wanda ba a taɓa samun canji ba cikin ƙasar Niger. To wannan rapport duka ba su yi shi. Rapport guda ne, shine kowane minister ɗan abu ne ɗan kwasa cikin sati ya kai shugaban ƙasa ce gashi gashi gashi, an zamana da wancan, an aje magana da wancan, an yi sinye da wancan, an yi da wannan. Ba shi kaɗai ba ne ba. Bayan shi ina so kuma shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya umarci waɗannan mutane, surtout ministrori da suke aiki wannan ministère, ya zamto cewa wani abubuwa, wani tunani ya kamata a samu da conseil technique waɗanda suke ba da strategy ne yadda ci gaban duniya yake tafiya, wani irin aiki ne ya kamata wannan ƙasa a mata, wani irin aiki ne wata ƙasa ta yi ta ci gaba, wani iri ne mu kuma ya kamata mi domin wannan ƙasar ta ci gaba. Niger ba ƙasa bace ba talaka, Niger ƙasa ce mai arziki. Akwai wani bawan Allah kwanakin baya da nake hira da shi, sai da ya ce mini shi yana iya rantsuwa da Alkur'ani Nijar ba mu da arzikin ƙasa, saboda bai taɓa ganin shi ba. Da a ce muna da arzikin ƙasa ce, da yanzu ba zai zauna bai ci abinci ba, ba zai zauna bai da aikin yi ba, ba zai zauna da yawan shi ba. To ba komai ba ne ba illa rashin tsayawa a yi tunani da ƙwaƙwalwa, a san wannan arziki ko kuma wannan abun ta ina ne ya kamata a saka shi domin al'umma kowanne buƙata da shi.
Amma na tabbatar da cewa shugaban ƙasar Bazoum Mohamed yana kan hanya, kuma insha Allah al'umma za su yi mamaki akan wannan. Wannan shine sako na. Assalamu alaikum warahmatullah.